Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa wannan part ɗin inda nake koya muku yadda za ku fara forex trading from A to Z. Mun riga mun yi bayanai from A to Z a videos da suka gabata. So idan baka kalla part 1 har zuwa wannan part ɗin baka dubba ƙarƙashin wannan video za ga playlist na wannan course ɗin. Wannan course ɗin free ne, kuma kamar yadda na gaya muku, har ka bibiye mu from A to Z, baka bukatan ka je ko na academy nan. 'Yan Arewa TV shine academy naka. So a wannan part ɗin za mu yi magana ne game da yadda za ka yi setting up trading account naka. Mun riga mun yi magana game da abin da ake kira trading account. Ina fatan kun gane. So kamar yadda kuka sani, mun buɗe account da broker, mun yi registration, mun yi verifying account namu gabaki ɗaya. Yanzu nan za mu buɗe wato trading account wanda za mu yi amfani da shi mu riƙa depositing ko mu yi withdrawing ko kuma mu carrying out wato buy and sell orders namu a forex. Ina fatan kun gane. So shine za mu yi practically a wannan video din. So za mu bi steps ne kamar haka. Number one, za mu yi creating wato trading account. Za mu yi creating trading account inda za mu sa kuɗi. Za mu yi amfani da abin da ake kira standard account ne. Duka za mu yi shi practically a wannan video. Number two, za mu yi selecting account type. Kamar yadda gani na ce za mu yi amfani da standard ne. Ina fatan kun gane. Za mu yi setting leverage. Mun riga mu yi magana game da leverage a previous videos namu. In baka kalla videos daga part 1 ba, ka duba cikin part ɗin, akwai inda muka yi magana game da leverage. Za mu yi setting up leverage za mu yi amfani da shi a wannan trading account ɗin. Za mu yi selecting base currency namu, wato currency da za mu riƙa amfani da shi in muna trading. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, misali kamar yadda kuke gani, wato idan kana trading, abinda za mu yi selecting wato wannan base currency din shine wannan currency da za ka riƙa gani. Wannan currency din, kana so ka riƙa trading ne da naira ko kana so ka riƙa trading ne da dollar? Amma ka san kowa na so ya trading da dollar ne. So a taƙaice kenan. So za mu yi selecting base currency wanda za mu riƙa gani a nan. Ko misali ka shiga trade, idan ka shiga trade misali, me da me kake so? Misali yanzu bari na muku misali, profit ɗin nan da kuke gani, kana so ka yi profit ne in dollars ko in naira ne ko in wani currency ne? So na san mafi yawa za mu yi amfani da dollar ne, is commonly used. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan game da wannan setting up your base currency. Za mu yi selecting nashi a wannan trading account din. So banda wannan kuma za mu yi linking account namu da terminal, wato trading platform. Mun riga mu yi magana game da abin da ake kira trading platform, wanda muka ce shine za mu yi amfani da wannan MT5 din. Amma kar ku damu, za mu yi complete bayani kuma A to Z game da practically kuma game da wannan MT5 din a subsequent videos din. But a wannan video za mu yi setting up account ɗin nan ne. So bancin mun yi wayannan gabaki ɗaya, za mu yi connecting nashi da username da password, don lokacin da muke creating wannan trading account din, za a ba mu username da password. Yanda ka san idan kai creating mobile banking app naka na misali GT, da suka baka mobile banking, in kai creating mobile banking, za su baka password da kuma username za ka riƙa login mobile banking naka da shi. Haka zalika wannan trading account din, broker namu za su bamu account ID, wato username kenan, sai password da kuma server. Duk zan nuna muku yadda za ku yi connecting nashi practically a wannan video. So a taƙaice kenan game da abin da za mu yi focusing a wannan video. So bari mu shiga kai tsaye zuwa ga practical aspect ne.
Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga kai tsaye ga zuwa yanda za mu yi creating a trading account ɗin. So kamar yadda na muku bayani, trading account shine wurin da, ko kuma in ce shine kaman account ɗin da za mu riƙa depositing, in mun samu riba mu cire kuɗi daga trading account ɗin. Trading account ɗin ne za mu yi connecting da wannan abin da ake kira trading platform nan wurin da kuke gani, domin ya ba mu damar mu yi placing buy order. Misali mun yi analysis, za mu yi placing buy ko kuma mu yi placing sell order. Ina fata kun gane. So trading account ne zaka iya, bari na muku misali yanzu nan. Kamar yadda kuke gani, da trading account ne na yi wannan trade ɗin. Kamar yadda kuke gani, na yi trading yanzu. Kamar yadda kuke gani, da na samu wannan ga profit da na samu, misali ga profit da na samu. In kuka lura, ga withdrawal da na yi. Ina fatan kun gane. So misali bari nuna muku ku gani. Zaka iya da trading account ne. Kun ga yanzu ma ba komai a ciki da na riga na yi withdrawing. Da trading account ne zaka iya clicking, zaka iya buy ko zaka iya depositing ko kuma ka yi withdrawing. Ina fatan kun gane. Real trading account kenan. Demo trading account ba za ka iya depositing ba, ba za ka iya withdrawing ba, ba za ka iya depositing. Kamar yadda kuke gani, real trading account za ka iya depositing, za ka iya withdrawing. Misali kamar yadda na yi trading na samu riba, misali kamar yadda na yi trading na samu riba, kun ga total withdrawal nan, kun ga abin nan, balance kamin na yi deducting kenan. Ina fatan kun gane. Na yi depositing, na yi da na samu riba, ga riban da na samu nan, na yi topping, sai ya maida account ɗina haka.
Sai na yi withdrawing kuɗin gabaki ɗaya. Ina fatan kun gane. So yanzu za mu yi creating wannan trading account ɗin domin mu fara wato a carrying out trading activities. So yanzu in za ka yi creating trading account, da farko dai yanzu na tabbatar da cewa kun riga kun yi creating account da broker, wato Exness da muka yi magana, kun yi creating account da broker yanzu. So abin da za ka yi shine za ka yi downloading Exness application, don Exness muka buɗe. Ai za ka yi creating, ka yi downloading application nasu, ko za ka je Play Store ka yi downloading application nasu, ka riƙa login daga wurin, ko kuma ka riƙa amfani da browser nasu in za ka shiga, maybe za ka yi depositing ko za ka yi withdrawing. Akwai two options: ko ka yi amfani da web browser ko ka yi amfani da application. Ni kam dai personally na fi recommending web browser. Personally na fi jin daɗin amfani da web browser, but kai za ka iya downloading application ka ga dama. So two options ɗin kenan. Option one, ka je Play Store ko App Store ka yi searching Exness. Misali ka zo App Store naka ko Play Store, sai ka yi searching Exness. Gashi nan, kawai za ka yi downloading ne. In ka yi downloading, sai ka yi login da username naka da password naka wanda ka yi creating lokacin da za ka yi creating account. Na farko kenan. Option two kuma shine ka je web browser naka. Idan ka zo web browser naka, za ka zo website da ake kira my.exness.com. Duk lokacin da za ka shiga ka yi withdrawing kuɗinka ko ka yi depositing ko kuma ka yi creating trading account ko makamancin haka, ko wani activity da za ka yi da broker ka, kawai za ka zo my.exness.com, ko kuma ka je application nasu ka yi login, ko kuma ka zo my.exness.com ka yi login. So abin da za ka yi shine za ka sa email naka wanda ka yi creating, sai password naka. Ina fata kun gane. Sai ka yi clicking continue, za ka yi login successfully. Kamar yadda kuke gani, na yi login successfully, na yi login successfully. So yanzu zan ƙayyade ko kuma zan yi finalizing cewa ka riga ka yi creating account da broker, ka yi verifying account naka. So yanzu trading account ne za mu yi creating, haka ne? So yanzu kamin mu yi creating trading account, ya kamata a ce in ba ku overview na wannan trading broker ɗin nan, in muku overview na broker ɗin nan, like abubuwan da ya kamata a ce ku sani game da wannan broker ɗin. Misali yanzu nan in ka yi login, idan ka yi login, akwai abin da ake kira navigation bar. Nan wurin ne navigation bar. In ka yi clicking navigation bar, zai nuna ma abubuwa da yawa. Ka ga misali nan ne zaka ga sunanka da email naka, nan zaka ga total balance naka. Dan zaka iya creating multiple trading account, zaka iya creating trading account kaman guda 10 ma in ka ga dama, amma dukkan trading account naka, total balance na trading account naka zai riƙa showing a nan. Ina fatan kuna ganewa. In kuma ka yi clicking nan, da a ce ina da trading account, in na yi clicking nan wurin zai nuna mun trading account ɗina gabaki ɗaya. Ina fatan kun gane. So a taƙaice kenan. So yanzu overview ɗin shine in kai clicking navigation bar, akwai options da yawa da zai baka. Kamar yadda kuke gani, ga payment wallet, ga deposit, ga withdrawal, transaction history, crypto wallet. So wannan payment and wallet ɗin nan kamar title ne na wa'annan gabaki ɗaya. So abin da za ka yi shine in kana so ka yi depositing kuɗi, misali ba ka so ka yi depositing cikin trading account naka, za ka zo nan ne kawai wurin deposit. In kai clicking deposit, automatically zai kai ka inda za ka yi deposit. Za mu je kan deposit zuwa anjima. Sai kuma withdrawal, maybe ka samu riba, za ka yi clicking withdrawal, ka yi withdrawing kuɗinka. Sai transaction history, duk wani transaction da ka yi, misali duk wani order da kai placing kamar buy order ko sell order naka ko withdrawal ko deposit, za ka gan shi a wurin transaction history. Ina fatan kuna ganewa. Sai crypto wallet, Exness suna da wani abu wanda ake kira crypto wallet, wanda za ka iya ɓoye crypto naka a ciki. Misali kana trading crypto ko makamancin haka, ko kuma kana da dala haka, za ka iya convert nashi zuwa crypto ka bar shi a wallet ɗin, ba wai na trading ba, kawai kamar savings naka kenan. Sai in ka zo ƙasa za ka ga analytics. Wannan analytics ɗin kawai zai nuna ma misalin irin analytics views ko kuma market news ko makamancin haka, ko kuma economic calendar, irin wanda suke trading news kenan. Sai Exness benefit ɗin nan, wayannan kar ku damu da wayannan, za mu zo mu je kansu. Sai copy trading, misali kana so ka yi copy trading da su, za ka iya copy trading. Copy trading shine misali kai baka iya analysis ba, kawai zaka yi connecting account naka da wanda ya iya analysis, sai duk trade da ya shiga kai ma zaka shiga trade ɗin. So but akan copy trading akwai video da zan zo muku specifically game da copy trading, kar ku damu da wannan. Sai wannan support hub, kar ku damu da wannan shi ma. Sai settings kuma, nan ne zaka ga settings na account naka. In kai clicking settings, za ka ga in kai clicking profile, misali yanzu na yi clicking profile, za ku gani, kun ga a profile ɗina me yake ce mun? Partially verified. So da wannan account ɗin na yi creating nashi ne for For tutorial purposes kawai. In kuka lura, za ga ban yi verify nashi ba, but in ka yi verify, za ga yana ma verified. Kun gane ai? Nan kuma deposit limit zai nuna ma, in ka yi verifying account naka, zai nuna ma nawa ne zaka iya depositing in total. Bari zan baku misali da real account ɗina. Sai kuma nan zaka ga verification processes naka. So in baka yi verify account ba, in ka zo nan zaka ga zai riƙa nuna ma complete profile. Ina fatan kuna ganewa. So akan wannan profile kenan. Sai wurin security. Wurin security ɗin nan ne kuma is very very important, is very important. Abin da za ka yi wurin security shine ka yi turning on two factor verification ɗin nan. Two factor, tabbatar cewa two factor verification naka is on. So is very important. Ina fatan kuna ganewa. So sai menene kuma? In ka zo dawo navigation bar kuma, zai kawo ka trading terminal. Wannan trading terminal ɗin ba za mu yi amfani da shi ba, but shi ma misali baka so ka yi amfani da MT5 da muke so da za mu yi amfani da shi a wannan course ɗin, za ka yi amfani da trading terminal nasu. Za mu yi amfani da shi ba, shi yasa I will not even go through it. Sai abu kuma mai mahimmanci shine wannan live chat ɗin nan. Misali yanzu kana da matsala ko irin kana so ka yi verification, verification naka ana ta rejecting, za ka iya zuwa wurin live chat. In ka zo wurin live chat, za ka yi chatting da su, za ka yi chatting da su. To bari in baku trick da ake amfani da shi ake chatting da duk wani live chat. Abin da za ka yi shine, kun ga yanzu da na shiga live chat, ya kamata a ce mutum ne zan yi chatting da shi ko, but za ku ga cewa robot ne ke answering ɗina. Haka ne? So abin da za ka yi shine, first thing first, za ka yi typing message naka, like issue da kake da shi. Misali yanzu za ka ce I tried, misali I tried verifying ko kuma I tried verification but it kept on getting rejected. Misali in ka rubuta wannan, so bayan ka rubuta, da zaran robot ɗin yayi replying naka, da zaran robot ɗin yayi replying naka, abin da za ka yi shine za ka rubuta "chat with human". Kaga yanzu ma zai ma connecting naka da agent automatically. If not, da zaran yayi reply naka, kaga yana baka robotic replies, abin da za ka yi shine za ka yi clicking "chat with human". Ka gane ai? Chat with human, like chat then with human being kenan. So automatically zai redirect naka zuwa agent. So yanzu ba zan chatting da su ba saboda dama wannan kawai tutorial purposes ne. Kun gane ai? Sai abu na gaba, live chat ɗin yana da amfani sosai. Misali in ka yi verification, kaga verification naka bai yi ba kuma kamar naka, za ka yi live chat da su, za su yi answering naka. Mutane, real mutane. Daɗin Exness, one of the reasons da yasa nake son Exness kenan, live chat nasu, like at any time. Kun ga yanzu ƙarfe 3 na dare nake wannan bidiyon, but za su yi replying ɗina a ƙarfe 3 nan. Ina fatan kuna ganewa. So that is one good thing about their live chat. Sai wannan Exness product ɗin nan. Shi Exness product ɗin nan, personal area shine wannan area ɗin da kuke gani nan dai, wannan dashboard ɗin da kuke gani. Exness terminal ɗin nan shine inda zaka iya trading. Kaman misali yanzu na je Exness terminal, zai kai ni wurin da zan iya trading ta Exness web. Misali zan iya buy and sell, ba irin wannan ba, me ake kiran shi, ba irin MT5 da za mu yi amfani da ba. Ina fatan kuna ganewa. Yanzu abin da yasa ba zai kai ni terminal ɗin ba, saboda ba ni da trading account, ban riga na buɗe ba. In kun lura, muna overview ne tukun kamin ma mu buɗe trading terminal ɗin. A taƙaice kenan. So sai abu na gaba, ina muke? Exness product. Sai wannan public website ɗin nan zai kai ka main website nasu kenan. Sai partnership, misali kana so ka yi partnership da su, maybe kai content creator ne ko irin ko kana da academy ko makamancin haka, za ka iya partnership da su. Sai wannan help, duk sauran nan kar ku damu da su, ba wani matsala ba ne. Ainihin help ɗin shine ku yi live chat. Ba zan muku recommending ku je kowane help ba, ku je live chat, ku yi chatting da real human being, a yi muku solving case naku ko issue naku ba tare da wani matsala ba. So a taƙaice kenan game da wannan overview na Exness. Sai abu na gaba, misali ka shiga wani wuri, misali yanzu bari in je maybe analytics, sai in je nan haka. Idan na je nan, sai ina so in koma baya, in koma ainihi dashboard ɗina. Abin da zai kawai kai clicking nan wurin, zai kai ka dashboard nan da kuke gani. Kawai kai clicking nashi. Na yi clicking nashi, automatically zai kawo ni dashboard. Ina fatan kuna gane, zai kawo ni dashboard automatically. So da zarar ya kawo ka dashboard, zaka ga nan ne zaka ga duka trading account naka. Ka ga my account, trading account da zaka yi amfani da kai depositing ko kai withdrawing ko kai trading, buy and sell naka, nan ne zaka gan su. So kamar yadda kuka sani, muna da trading account iri biyu ai, muna da account types at abin nan iri biyu, muna da demo.
Muna da real account. Mun riga mun yi bayani a kansu a previous videos, amma za mu sake bayani a subsequent videos. But na san yanzu kun gane cewa akwai account guda biyu, akwai demo, akwai real. So real account, kamar yadda muka yi magana a previous video, shine real account inda zaka sa real kuɗinka ka yi trading, in ka samu riba ka cire. Demo kuma, demo inda zaka samu demo account ka yi kamar testing ya trade yake, ko kuma ka irin gane ya ake trading, ko ka yi koyon trading ko makamancin haka, shine demo account. Ba za ka iya cire kuɗin ba, ko riban nawa ka samu ba za ka iya cirewa ba. A taƙaice kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, archived account kuma shine misali yanzun nan in kai creating account, kai creating trading account, sai maybe baka so ka yi amfani da wannan trading account, ko irin losses yayi yawa, kake neman fresh account dai domin ka fara calculation naka from a start. Duk zan koya muku wannan a cikin course ɗin nan. So za ka iya archiving account naka, zai kasance kamar it does not exist kenan. Kun gane ai? Ba da ɓata lokaci ba, za mu yi creating trading account, real trading account, wanda za mu iya depositing, wanda za mu iya withdrawing, za mu iya buy and sell da shi, za mu yi carrying out first trade namu ma da shi. Kun gane ai? So za mu yi creating real account yanzun nan. Ina fatan kuna ganewa. So da shi ne za mu yi connecting da wannan MT5 ɗin da kuke gani. Wannan MT5 da shi za mu yi connecting wannan real account da za mu yi creating. So ta ya za ka yi creating real account wanda za ka yi connecting da MT5? Yanda za ka yi kawai shine, da zaran ka shigo dashboard naka, abin da za ka yi shine za ka yi clicking wannan open account. Za ka yi clicking open account. In ka yi clicking open account, automatically zai loading, zai kawo ka nan. Akwai different types of account, duk wayannan ba za mu je kansu ba, kawai mu je kai tsaye zuwa ga standard account. Standard account za ka riƙa creating, but as time goes on, as yanda muke a wannan tutorial ɗin a cikin course ɗin nan, in Allah ya yarda za mu zo mu kai har zuwa da za mu buɗe cent account, za mu buɗe pro account. But for now dai, as a starter, standard account za mu riƙa creating. Kun gane ai? Standard account. So za ka bar shi akan standard account, sai ka je continue. In kai clicking continue, zai kawo ka nan inda za ka yi selecting wani irin account kake so ka yi creating. Tunda mun ce muna da iri biyu, akwai demo, akwai real. So za mu yi clicking real, mu tabbatar yana kan real account. Yanda za ka yi creating real account kenan. In yana kan real account, yanzu za ka yi selecting currency. Menene wannan yake nufi a currency ɗin nan? Base currency naka, wato trading account naka, wani currency kake so ya riƙa reading? Kana so ya riƙa reading dollar ne ko euro ne, ko wani currency kake so ya riƙa reading? Na san mafi yawan mu dollar muke so ya riƙa reading. Bari in baku misali me nake nufi. Abin da nake nufi shine, yanzu in ka shigo, misali ka yi connecting a trading account naka da MT5, wannan currency da kake gani, kana so ya riƙa reading naira ne, ko kana so ya riƙa reading dollar ne ko euro ne? To shine zaka yi selecting a yayin da kake creating. Wato na san mafi yawa kowa zai so yayi creating a account wanda zai riƙa mai reading in dollar ne. Ina fatan kun gane. So yanzu za mu yi creating, za mu je za mu bar shi akan US dollars. So base currency namu zai kasance US dollars ne. Wato duk wani profit da za mu samu, za mu samu ne in dollars, duk wani loss ma in dollars ne. Kun gane ai? Sai nickname. Nickname ɗin nan shine kaman a ya ma zan sa shi, nickname ɗin nan shine kaman sunan da kake so dai yayi appearing akan trading account naka. Misali yanzu ka yi creating wannan trading account ɗin ne saboda ka riƙa trading, maybe kullum kana samu from $10 to $50 maybe kullum. Za ka yi naming nashi, ka ce maybe $10 to $50 daily. Name ɗin bai da wani amfani. Kawai amfanin shi shine ka gane wani trading account ne. Misali yanzun nan a trading account ɗin nan zan iya sa tutorial trading account ko kuma tutorials kawai, tutorial. Kun gane ai? Zan bar shi akan tutorial. Kun gane ai? Sai na biyu, max leverage ɗin nan, mun riga mun yi magana game da leverage. So iya yawan leverage naka, iya yawan risk naka. Kun gane ai? Iya yawan leverage naka, iya yawan risk naka. Akwai leverage up to leverage one ratio unlimited, wato koda da $1 ne zaka iya shiga trade. Shine wannan one ratio unlimited ɗin nan. But I will recommend as a starter kawai ka je one ratio 500. Kun gane ai? Zai fi protecting account naka. But the lower the leverage, the lower the risk da za ka riƙa taking. Kun gane ai? Za ka iya zuwa 1 ratio 100 ma, za ka iya zuwa 1 ratio 200, za ka iya zuwa misali 1 ratio 100 ɗin nan yana so ya gaya ma cewa with $100 you can control capital of $10,000. Kun gane ai? So misali kenan nake baku. So that is leverage. So za mu iya barin shi a 1 ratio 500. Sai nan wurin platform, wane platform muke so mu yi amfani da shi, wato trading platform muke so mu yi amfani da shi? Muna so mu yi amfani da MT5 ne, MT5. So MT5 za mu yi amfani da shi, za mu bar shi akan MT5. Akwai platform da akwai MT4, akwai MT5. So mu bar shi a MT5, ya fi features. Za mu yi bayani game da MT5 a subsequent videos. Kun gane ai? Sai nan wurin za ka yi selecting password da za ka yi login da shi a MT5 naka. Password naka ba lalle ne zama dole irin password na login da password naka na login na Exness ba. Password ɗin wannan ka bar shi, za ka sa shi iri ɗaya da na login naka, za ka sa shi daban. Kawai dai password ɗin nan da shi ne za ka yi amfani da, wato ka yi login a MT5. Bayan ka yi creating wannan trading account ɗin, za a baka trading username ko ID. Kun gane ai? Trading ID naka, account ID naka da password naka wanda ka yi selecting, shi za ka yi amfani da ka yi connecting da wannan MT5 ɗin. Kun gane ai? So yanzu password da za ka sa a nan, ka tabbatar cewa password da za ka tuna ne. Kuma password da za ka sa a nan ya kasance akwai capital letter, akwai small letter, akwai kuma number, akwai kuma special character. Special character shine irin su star, hash da irin su percentage ko makamancin haka. So kuma dole ya kasance from 8 to 15 characters. Misali yanzu maybe ka ce capital letter A B C D E F, kaga muna da 4 kenan. Sai ka ce small letter maybe Z, kun gane ai, sai 185. Kun ga yanzu mun samu 8, sai ka sa hash. So misalin kenan, kun gane ai? So yanzu za mu yi creating wannan trading account ɗin. Kun gane ai? So a taƙaice sai ka sa password naka. In ka selecting password, sai ka yi clicking create account. Bayan ka yi creating, ka sa password, za ka yi clicking wannan create account ɗin. Da zaran ka yi clicking create account, kamar yadda kuke gani ya ce "The trading account has been created." In kun lura, kun ga yanzu in muka zo wurin my account ɗin nan, in kai clicking nan wurin, in ka zo wurin my account ɗin nan, za ka ga cewa wurin real account ɗin nan, kun ga muna da account guda ɗaya yanzu. Za ka yi creating as many as possible. In kuka lura, sunan da ke kan wurin shine me? Tutorial. Kun gane ai? In kuka lura, sunan da ke kan wurin shine tutorial. So yanzu mun yi creating trading account. So wannan trading account ɗin za mu iya abin da ake kira depositing, za mu iya withdrawing. Misali mun yi trading, mun samu riba, za mu iya cire kuɗin mu a nan, za mu iya kuma depositing domin mu yi trading. Sannan kuma za mu iya amfani da wannan trading account ɗin mu yi placing buy ko sell order idan mun yi connecting nashi da MT5 namu. So a taƙaice kenan game da creating trading account. So yanzu na tabbatar yanzu kowa ya iya creating trading account, real account kenan. Real trading account. So demo account kuma, ta yaya za ka yi creating demo account? Duk hanyoyi ɗaya ne ake creating. Kawai abin da za ka yi shine in ka zo nan, in kun lura wurin demo ɗin nan ba komai ko, kawai za ka zo dashboard naka, ko ka zo nan, ko kuma ka yi clicking dashboard naka, kawai ka yi clicking wurin open account ɗin nan. In ka zo wurin open account, sai ka bar shi a standard kamar yadda na gaya muku. In ka zo wurin standard, kun ga yanzu yana kan real ne. Abin da za ka yi kawai, za ka mai da shi demo. In ka mai da shi demo, ka yi following the same procedures da muka yi amfani da muka buɗe real account. So yanzu bari mu yi creating demo account saboda mu riƙa amfani da shi muna tutorial ɗin nan. Kun gane ai? Mun yi creating real, mun yi creating demo. So yanzu za mu bar shi a US dollars. Balance, yanzu za ka yi setting balance da kake so. Za ka yi setting balance da kake son demo account naka ya samu. Kamar yadda na gaya muku, demo account ai fake kuɗi ne, kamar virtual kuɗi ne. Kun gane ai? Virtual kuɗi ne wanda za mu yi trading da shi kawai domin mu yi koya trading, ba wai kuɗin da za ka yi cirewa ba. So kai za ka sa nawa kake son trading account naka ya samu. So ina da wani recommendation da nake yawan yi ma student ɗina shine demo account da za ka fara koyon trading da shi, kai sa balance daidai da irin kuɗin da kake so ka zo ka yi depositing idan ka fara amfani da real account. I don't know in kun gane Hausa na. Misali yanzu ina da na ƙayyade cewa okay, in zan fara trading da real kuɗi na domin in riƙa samun riba ina cirewa, kuɗin da zan iya farawa da shi shine $200. So a demo account ɗin za ka koya trading da shi, kar ka bari ya wuce $200. Misali, ka bar shi akan $200 saboda ka sanya za ka yi managing risk da komai da komai, duk za mu zo kan wurin. But starting capital naka da kake so ka fara trading da shi ya kasance daidai ne da demo account da kake koyon trading da shi. Kada za ka fara trading da maybe real kuɗinka za ka fara trading da $50, sai ka je ka sa demo account naka $100,000. Ba za ka san me kake yi ba. Ina fatan kun gane.
So a taƙaice, kuɗin da zaka fara da shi da real account, ka tabbatar shine ka sa a demo account naka. In baka da masaniya game da nawa zaka fara da shi for now, so ka ƙayyade a zuciyanka, okay, nawa kake so ka fara da shi. Maybe zaka fara da $200, so ka sa $200. Zaka fara da $100, ka sa $100. Zaka fara da $50, ka sa $50. So yanzu zamu bar shi akan $200. Sai nan kuma wurin nickname, the same thing, zaka zaɓi nickname da kake so. Misali, yanzu zaka ce my tutorial ko kuma my tutorial ko kuma my learning account. Kaga yanzu ka san cewa wannan demo account naka ne for learning. Sai ka max leverage da zaka amfani da shi a real account, ka sa shi a demo account ɗin. Platform MT5, sai ka zaɓa the same password wanda ka yi amfani da shi, ko ka sa the same password da na real account naka da na demo, ko ka sa su wuri ɗaya. Kun gane ai? Sai ka yi clicking create account. In kai clicking create account, kamar yadda kuke gani, automatically shi ma zai ma creating demo account. Yanzu mun zo wurin demo, kamar yadda kuke gani, ga demo account namu. Kun ga balance nawa? $200. Amma real account fa, kun ga balance zero, saboda bai mu yi depositing ba, sai mun sa real kuɗi ne za mu gani a nan. Amma kuma demo fa, ga balance ɗin nan. Yanzu da zan yi login wannan trading account ɗina a cikin MT5 ɗina, da zan yi login trading account a cikin MT5, zai nuna mun wannan balance ɗin, kuma zan iya fara trading yanzu haka da wannan balance ɗin. Kun gane magana na ai? So a taƙaice game da wannan bidiyon kenan, ban son bidiyon yayi tsawo. So yanda za ka yi connecting account naka kenan. A next video, in Allah ya yarda, za mu yi magana game da trading account, za mu yi magana game da trading platform MT5. Za mu yi magana game da trading platform, wato MT5, da kuma yanda za ka yi connecting MT5 da wani yanda za ka yi connecting wato real account naka da demo account naka da MT5. Za mu yi bayani game da abin da ya kamata ku sani game da MT5. Ina fatan kun gane. Sai mu yi connecting demo da kuma real account zuwa MT5 namu. So a taƙaice kenan game da wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing. In kuna da 'yan uwa da suke so su koya, ku tabbatar kun yi musu recommending. Sannan kuma in kuna da question, ku yi commenting. Kar ku manta ku yi joining community ɗina. A ƙarƙashin wannan bidiyon na yi dropping link ɗin. So a taƙaice kenan, assalamu alaikum.